Na Ubangiji ya ce halitta mun mata huɗu.
Amma ba dai.
Dan na riƙe ki na miki alkunya, wai ba zan yi aure ba ne ke sai na aure. In kin ga za ki daure ki daure, in ba za ki daure ba, ba za ki iya sa ido ba, kin ga na ki kin fita gidan nan, ki tafi gidan ubanki.
Kai. Ni?
Ke
Ni ka buɗe baki ka gaya wa haka?
na ga ni ke fita fita ba ta ma ga wani gida.
Ni? Akan wani yarinya ka koyi da ya.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi kuma da gidan uban zan tafi.
Au.
Kuma wallahi sai ka rera.
Au.
Wallahi, wallahi sai ka yi kuka.
Au. Zan haɗa ki.
Wallahi da me za ka haɗa ni? Ni ba na jin tsoron ka yanzu gaya maka kaji.
Zan haɗa ki da kare.
Eh, haɗa ni da wuya da kura ma. Me abun kunya yarinya ka ta ba wallahi abun wallahi.
Me a wani a ciki? Me a wani a garin ta zo da tsohuwa? A garin ta zo da tsohuwa?
Kai da yarinya.
Ba zan yi da tsohuwa ba.
Yo na ta tsufan sai ka zo ka zuba kayan malolo ka ta ka ka ka.
Jiki jiki Eh, eh.
Shi ne a haka za ka na tafi, na tafi.
Misali ba. Kin banza za ki riƙe mun a gida na ki riƙa ɓata mun rai. Yarinya ba wani abu ne ce da ba lalata da ce zan yi da ita ba. Sunna da ce zan yi da ita. Auren ta zan yi ba wani abu ba. Wurin da ba zan shi ba. Ina son ta. Jinki sai me? Banza.
Sai ga yaya.
Do Allah dama ina so alhajin kokin ga muku. Yaran nan idan na zo karatun nan sukan ɗan jinkirta, sai in tura in gaya musu ga na zo a ɗau lokaci. Ba fa daidai ba ne fa a ce malamin da zai koyar da karatu ya zama haka.
Kai, malam kake ko malam malam don kai ba malami ba ne. Abin da zan gaya maka ka shedi ka shedau. Ba wani ne ya hana yaran nan su fita wurin karatu ba, ni na hana, na ce kuma Alhaji kar ya ƙara ganin wani ɗa cikin gidan nan je wurin ka neman karatu. Dan ba karatu kake koya musu ba. Kai ba malamin Allah ba ne. Don haka daga yau ba ni da buƙatar ka ƙara koya wani ɗa alifin a cikin gidan nan. Kana tunanin ba mu da labarin ta'asar da kai barka? Duk abin da kai ya dawo kunnen mu. Ka je ka ɗirka 'yan mutane ciki shine ka lallaɓa mu ma ka zo ka lalata mana 'ya'ya. To Allah shine mai shiryarwa. Kai baka isa ka zo ka tarwatsa mana gida ba. Don haka abin da zan gaya maka ka shedi ka shedau da ka yau sai yau kada in ƙara ji ko in ƙara ganin wata alaƙa ta shiga tsakaninka da yaran gidan. Fita.
Gaskiya ne. Wato ba laifina ba ne, ai ba laifin ki ba ne, ba kuma laifin kowa ba ne, laifina ne da na ɗauko karatu na kawo shi har gidan ɗalibi. Kuma ba ni ba, duk mutumin da zai ɗalibi gidansu to bai mutunta karatun ba. Amma duk wulakancin da na gani ba zan zargi kowa ba, kai na zan zarga. Na gode.
Faɗa ko karantuma. Karatu ko karantuma. Da ba mu san asalin guli ba ne ya ce daga Masar take. To Allah ya sa mun ji komai babu cuta, ba za a zo a cuce mu ba. Haka kawai ka taso bodar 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 ka to za ka la'anta mana 'ya'ya. To aniyan moɗa ta buranda. Aniyan moɗa ta buranda. Allah sa ni da kai ne in ƙara ganin ka a cikin gidan nan sai na yi maka wankin babban bargo.
Ni na aika na ce a kirawo ka da Alhaji gaba ɗaya akan dalilin da ya sa muka kirawo ka, saboda rashin mutuncin da ka shirya da rashin kirki da rashin tunani da rashin lissafi irin naka. Yanzu in banda rashin mutunci ka sani Alhaji nan shine cinka, shine shanka, shine suturarka. Duk wata baiwa da Allah ya maka da kake jin daɗin ta a yanzu dalilin Alhaji ka samu. Ko ka manta lokacin da ka kawo ka garin da kai sai dan feto wanda baka iya sa ba, Alhaji ne ya koya maka yadda kai ka samu. Sannan da rashin mutunci da ke kai ka koyi rashin mutunci, ka kowa iya rashin mutunci, mai rashin mutunci maka rashin mutunci. Ka zage jiki ka je ka auri yarinyar da Alhaji yake so, Sa'adatu. Sa'adatu nan Alhaji yana son ta, ita ce ruhinsa, ita ce ainihin biyan bukatarsa, ita ce kwanciyar hankalinsa, ita ce jin daɗinsa. Dan tsabar rashin mutunci shine ka zage jiki ka je ka aure ta. To ina son tabbata maka da kai wa zuwa rai yau ba kai ba wannan yarinya.
Malam rai suna ne, ka gani.
To shi alhajin ba sunna zai yi ba ko cewa aka yi zai aikin banza da ita.
Da Allah saurara, ni fa Allah ne ci na Allah ne sha na, ka gani.
Ko ka so zancen ka ce Allah ne mun yarda, amma ka sani kullun kullu shay lahu sababu. Sanadin abin da yasa ka samu wannan ni'ima ai Alhaji. Ko ka manta ne?
Kaga abin da nake so ka sani shine Daga yau kar ka ƙara zuwa gidan Alhaji, kuma kar ka ƙara zuwa ofishin Alhaji. Idan ba ka ba, idan ka zo zai cin mutunci wallahi.
To bari in gaya maka, daga yau zuwa ɗarin yau muka ka a kamfanin Alhaji, ka gani nan ka shi ɗaya da ni, sai na kama kana lafiya ka wallahi, sai na duru za ka wallahi, dan ka sani.
Mun gama.
Mun gama, fita ka ba mu waje.
Mun gama.
Ka fita aka ce ka ban waje kana wani zance.
Na dai aure ta, Alhaji bai aura ba. To shi kenan.
Mu kace kai.
Banza da sun
Kaga yaran nan wai mu zai wa wannan kakan maza ne Alhaji.
To duk cikin ku duk wanda yake son wata aminta da guri na ko wata gare ni ko wani ɗaukaka a kamfani na, ya kamata ya fara tunanin abin da zai wa yaron nan, ko ya hallaka shi, ko ya sa shi cikin baƙin ciki, ko ya masa wata illa wacce yake jin ba zai more ta ba. Wannan aure da yi, ya tabbatar aure ne da ya auri masifa a rayuwarsa.
Alhaji, nema alƙawari yaron nan zai haɗu da kunci a rayuwarsa, kuma zai haɗu da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Nema wannan alƙawarin.
To Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Ni ɗin da kake ji da gani, ni ne tsumma hukun shi duk wata irin cuta da ka sani. Saboda wannan yaron bai san halina ba, billahi lazi sai ne maganin sa. Ni nake da su safaida, ni nake da kwakwarza, ni nake da ainihin sabo da kaza, ni nake da ainihin kiɗaɗe. Duk wayannan yara zarata suna zama na suke yi. Duk yadda za mu yi za mu sa wannan yaron sai mun ragargaza shi wallahi, sai mun maka kaca kaca shi, sai mun kawo shi Alhaji. Kwantar da hankalinka babba Alhaji.
Salamu alaikum. Alai, barka dai.
Yawwa.
Alai, kaga irin abin da aka yi min na rashin kirki ko? Yanzu daidai ne haka kawai a zo a ɗauki jariri ɗan mala'ikan Allah ta'ala a ce ba kai shi a gida a je min shi. Kuma wannan wani irin tsari ne ne. Abin nan Allah aka da annabi aka zo aka roƙe ni aka ce in dubi Allah, na dubi Allah da manzansa. Ba ɗabi'a ta bace, ba a biya na yi nake dan Allah ba dan kuma ba dan tsayar da mutuncin addinin musulunci. Amma na zo ina koyar da yarinyar nan kuma zo kuma a min wannan kagen sakamakon da za a yi min kenan.
Kace kaga bayan naka?
Eh, shi ne abin da ya fi damuna na ce to kai na ga da alamun ina zama zaton hankali bari zo ga.
To shikenan. To sai yau sai kai baka da mutunci. Kai baka da mutunci, baka da kunya, kuma baka da tunani. Mu za ka zo ka rashin mutunci? Har kana gaya mun cewa wai an kai maka yaro. Duk abin da kake ciki na sani, duk abin da kake kuma na sani. In banda mana mutunci da kuma mutumin da bai san abin da yake yi ba. Wani irin karatu ne za ka koya yarinya? Kullum sai ka je kana da yarinya ga kugunta ga naka. Kuma saboda tsabar rashin nima sai kun shiga cikin soro tukunna sannan za ku koya mata karatu. Ga dakali na ƙofar gidan ku zauna mana. Ba zafi ake ba, ba damuna bace wai ba da a ce ana ruwa, ba sanyi ake yi ba, amma sai ka shiga da yarinya can cikin kuriyar soro sannan ka ce za ku koya mata karatu saboda kai baka da hankali. To an kai maka yara kuma inda kai babbar sa'a ba na nan. Da ina na aka tafi kai yaron da ni za a je aka kuma sai amma dan banzan duka tukun zan aje maka yara. Muga kuma abin da za ka yi. Za ka zo da mutanen shashashe kuma ke ko ya kake ne. Kama hanya ka fita ka je ka riƙe ɗanka. Bari in gaya ma gaskiya. In ba haka ba kuma yanzu nan sa daure mun kai yanzu yanzu nan.
To ba kotun mutum nake tsoro ba, ni kotun Allah ta'ala nake tsoro.
Ka tsaya mana da kai tunda kai baka da hankali mara mutunci. Hello? Oh, inspector. DPO baya nan ko? Eh, ni ne Alhaji ne. To don Allah abin da nake so ku yi maza dan Allah a yi maza a yi azama a turo min koda mutum biyu ne ko uku. Wani shakki ne nan. Yar yaya na yi wa ciki ta haihu kuma aka kai masa yaron shine wai da rashin mutunci kuma yake cewa wani wai zai zo mana wulakanci a nan gurin. A to ku zo sai ya sa masu gadi su riƙe shi, ku zo yanzu.
Murɗa wuya!
Shiga kwanta a zaune.
Ni ba wai na ce ina zargin ka ba ne. A'a, ba na zargin ka da komai akan yaron nan. Amma dai saboda Allah da Annabi ka duba ka ga ɗan lillikin jinjirin nan a hannuna saboda Allah yaron nan ka duba ka ga yadda yake.
Ni ba ciki ba, ba goyo ba, bare in ce na haɗa da nawa na shayar da shi. Ka gani? Saboda Allah da Annabi, abin da ni nake so da kai guda ɗaya ne. Ni ba wai na ce ba zan riƙe ba, zan riƙe na yadda. Zan riƙe, zan je in haɗa su da nawa. Duka zan riƙe shi kamar nawa yadda nake tarbiyyantar da na in ci gaba da kula da shi shi ba. Amma dai magana ɗaya ce, ka je ka roƙe su alfarma yarinyar nan, uwar yaron nan ta zauna ta shayar da shi. In ya isa yaye, kai ni in ma ba zai isa yayan ba, in shekara ɗaya ne ma na yadda. Kaga lokacin ya isa cin abinci. Sai a dawo da shi sai in riƙe wallahi. Amma gaskiya wannan yaron idan ya mutu a hannuna yanzu, wallahi tallahi mun ɗau alhakin shi. Mun ɗau alhakin shi. Ka duba ka gani yaro jinjiri kamar wannan a ce yana hannuna, ni ba nono ba. Mu ba wani abu za mu ba shi ba.
Maganganu ba irin wanda bai gaya ba. Abin da ya fi damuna shine rayuwar yaron. Ke dai ke nake zaune da ita ke tsawon lokaci. Kuma in ma hakan ta faru kin sani, in ma ƙarya ne wani zance ne kin sani. Saboda duk wanda zai ba da labarin inuwar gemu bayan maƙogwaro, haka kuma duk wanda zai ba da labarin azabar da ke cikin wuta bayan gashi yake. Wallahi summa tallahi ba wai dan ke ki aminta ba ko ja hankalin ki, wallahi ban san wannan harka ba. Kuma tun da Allah ya halicce ni wallahi zuwa yau in dafa katangar wani wallahi ban taɓa yi ba, ballanta na hana haurata. Amma ban san irin laifin da ne wa Allah ya ba ya hukunta ni da wannan, ko kuma jarraba ne ke ga haƙuri na, don haka zan haƙura. Ke dai kin san wannan yaro bawan Allah ne. Abin da uwarsa ta yi har haka ta samu laifi ne na uwarsa ba nasa ba. Amma in muka bar shi cikin wulakanci kuma, to laifinmu ne mu kuma wulakantawa Allah bawansa. Don haka ki haƙuri da madara da menene aka kara ma a ci gaba da bashi. In akwai wani abu duk matsalar da za a bi asiri ya rabu a yi, Allah ya raya shi bawansa ne. Kuma na tabbatar Allah ba zai ƙyale ni haka ba tunda ya jarrabe ni da wannan. To Allah ya bani haƙuri in jure, wallahi Allah sai ya bayyana gaskiyarsa. Wanda kuma ya ɓata min dan wannan Allah shi ya fi sanin yadda zai da shi. Ki haƙuri. Allah Ubangiji ya raya shi mu kuma Allah ya ba mu jure wannan bala'i.
Shikenan, amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji shi. Allah ya rahamshe shi.
Allah na.
Aka ce kullu nafsin zai qatil maut. Duk mai rai sai ran da mutuwa. Bai kamata ku rinka masa kuka ba. Shi mamaci addu'a ake masa, ba a zo na rinka masa kuka ba. Sa'a dan Allah ki shiru. Hajiya dan Allah ku shiru. Dan Allah dan Allah. Yanzu abin da ake ciki, zan je maganar shirin jana'izar nan. Dole za a shirya shi. Hajiya ku shiru ce. Dan Allah ku shiru hajiya. Hajiya, magana ba ke sai ku shiru. Ku zana kukan nan. To ku ci gaba.
Allah na shiga uku na lalace wayo ni kaina.
Ya gimbiya 'yan sarauta, jinin sarauta, gabanki sarauta, bayanki sarauta, 'Yan mulki, mulki kan mulki, 'yar asalin mulki, gimbiya.
Wani abu da nake son gane da kai. Ka kuma sani ba na tsoron kowa kuma ba na tsara zan ji tsoron kowa. Shekara 120 ina kiwata zuri'ar su Bashir. Yanzu kakannin kakanninsa na kiwata su. Wai a waye gari yau bil adama za su tozarta zuri'ar su Bashir. Bil adama na cikin musiba da bala'i a tattare da mu. Sun kashe Bashir, sun cuci rayuwata, sun kuma saka mu a cikin musiba da bala'i, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Me abin yi?
Gudun mata na ɗauki ɗamara, sannan na ɗauki kayan makamai na, na kulle su, na kunzage su, na rataya su, sannan kuma zan ɗauki gaba da bil'adama, sai na ci mutuncin bil'adama a duk inda yake a duniya, gabas da yamma, kudu da arewa. Bil'adama ko ya yi rami ya cika, zan bi shi in haɗa shi da kusufi da kusu'i da ruju'i da sururi da shira. Bil'adama! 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 Bil'adama!
Damishiri, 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 damishiri. Ka gimbiya a matan aljan, ya aljanu ku zo ku taya ni, ranar da zan yi wa masoyi, na rawa da waƙa ina juyi, saya saya, baya baya, saya saya, saya saya, saya saya.